آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. ولا يأتل أولي الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. والذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين نحمدك يا الله ونشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، لك الملك ولك الحمد وأنت على كل شيء قدير. ونشهد أن نبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد عبدك ورسولك وصفيك المصطفى عليه رحمة الله. ونصلي ونسلم عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار والعياذ بالله. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tayyu kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, wannan ita ce haɗuwa ta bankwana da zan yi da ‘yan uwana a cikin addinin musulunci, domin nan da waɗansu ‘yan kwanaki kaɗan wato zan ɗaure bandata in tafi neman karatu, wanda dama can na sha faɗa mutane ni ɗalibi ne, ni ɗalibi ne, suka ƙi yadda, yanzu ai kila sa yadda. Bayan haka malamai sun yi mana wa'azi mai gamsarwa tun daga farkon lokacin da aka fara wannan wa'azi har ya zuwa yanzu, kuma sun yi abin da ya wajaba a kansu, sun yi abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya siffanta su da shi, Dan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-ulama'u warasatul anbiya, su malamai magadan annabawa ne. Kar ka yi tsammanin annabawa sun bar daman kuɗi ko sun bar rumbuna na wake ko na dawa ko na gero, a'a, ba haka ba ne ba. Sai ya ƙara bayani cikin hadisin, ya ce innal anbiya'a ma warrasu dirhama wala dinar wa innama warrasu al-ilm, faman akhadha bihi faqad akhadha bi hazzin wafir. Su annabawa ba su gadar da dirhami ba, ba su gadar da dinari ba, abin da suka bar wa al'umma shine ilimi. Faman akhadha bihi faqad akhadha bi hazzin wafir. Wanda ko ya riko da ilimi, ya tafi akan tafarkin neman ilimi, ya tafi rayuwarsa ta tafi akan yaɗa ilimi da kiran mutane zuwa ga yin ilimi, to hakika ya yi riko da babban rabo. Lura da wannan hadisi shi yasa malaman wannan ƙungiya suka dukufa ba dare ba rana, ba damana ba hunturu ba lokacin bazara, wajen yawo gari gari, jiha jiha, ƙananan hukumomi don wayar da kan mutane wato haƙiƙanin addinin musulunci, haƙiƙanin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi daga wajen Ubangiji, da gairi ziyaratin wala nuqsan, ba tare da an ƙara wani abu ba, ba tare da an rage wani abu ba. A cikin wani hadisin ma ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma ba'atha Allahu fi qaumin min nabiyyin illa kana ma'ahu hawariyun rabbaniyun ya'khuduna bi sunnatihi thumma ba'da dhalika takhlufu min ba'dihim khuluf ya'maluna ma la yu'marun wa yaquluna ma la ya'lamun man jahadahum bi sayfihi fa huwa mu'min ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن ومن جاهدهم بيده فهو مؤمن وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce Allah bai taɓa aiko wani annabi ba daga cikin annabawa face sai Allah ya karfafe shi da waɗanda suke tare da shi, waɗanda za su rinƙa masa ɗa'a cikin abin da ya zo da shi daga wajen Ubangiji, waɗanda za su rinka koyan addinin nan a wurin shi suna koyar da mutane. Ana nan ana nan, sun matakhlufu min ba'dihim khuluf, bayan sun shuɗe sai waɗansu su zo daga baya, waɗansu mamaya baya su zo, ƙila jikokin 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 su. Su ko ɗabi'ar su ga abin da za su yi, yaquluna ma la yaf'alun, sai su rinka faɗin irin abin da ba su aikatawa. Su ce su musulmi ne a baki, amma idan ka duba fi kulli tasarrufatihim la tara al-islam, kowane irin tasarrufin su na rayuwa ba za ka ga musulunci ba. Wajen aure ba za su yi musulunci ba, wajen mutuwa ba za su yi musulunci ba, wajen suna ba za su yi musulunci ba, wajen kasuwanci ba za su yi musulunci ba, wajen zama na maƙwabtaka ba za ka ga musulunci ba. Kaga ya quluna ma la yaf'alun. Bayan wannan zaka ga suna aikata abin da ba a umarce su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan waɗannan mutanen suka zo, to duk wanda ya yaƙe su da hannunsa wajen ƙoƙarin ya dawo da su kan hanyar shari'a, to ya zama mummuni. Haka kuma duk wanda ya yaƙe su da harshensa ya yi ƙoƙarin bayyana musu haƙiƙanin shari'ar musulunci don su dawo kanta, shi ma ya zama mummuni. Wanda ko bai yi da hannu ba, bai yi da baka ba, amma ya ji haushin abin da suke a cikin zuciyarsa, shi ma ya zama mummuni. Amma wanda bai yi ɗaya daga cikin waɗannan ukun ba, babu imani ko da gwargwadon ƙwayar komayya a cikin zuciyarsa. Ashe lura da wannan hadisi na nuna mana yin wa'azi wajibi ne, kuma farkon abin da ake fara yin wa'azi a kansa shine tauhidi, domin tauhidi shine abin da in ya samu gindin zama to sauran ayyukan ibada ma za su samu gindin zama. Idan tauhidi ya rushe, sallarka da azuminka da zakkarka da aikin hajjinka da dukkan ibadojinka ba za su amfane ka ba a wajen Ubangiji. Ayoyin Qur'ani idan muka lura, idan muka kasa su kashi uku, za mu samu kashi biyu daga cikin ukun nan suna magana ne akan tauhidi. Qur'ani ya yi shekaru 23 yana sauka. Cikin shekaru 23 da yana sauka, Shekara 13 zunzurutun tauhidi kawai ake saukarwa kafin shari'a ta biyo baya. Ku yi azumi, ku yi haji, wannan duk a cikin shekara 10 aka gama wannan azumi, haji, kasuwanci, hijabi, duk wannan cikin shekara 10 kacal, amma tauhidi shi kaɗai shekara 13. Ashe kaga tauhidi shine abin da sai in ya samu sannan ibada za ta zauna. Shi yasa farkon abin da wannan ƙungiya take fara kiran mutane zuwa ga cewa a kyautata shi shine tauhidi. Malamin da ya sauka ya karanta mana wata aya a cikin suratul Nahl wanda Allah ya nuna kowane annabi ma da ya aiko, kafin annabin ya cewa mutane komai sai ya karantar da su tauhidi, sun gane Ubangiji tukuna. Allah ce walaqad ba'athna.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Haka fa, walaqad ba'athna, haƙiƙa mun aiko, fi kulli ummatin, a cikin kowace al'umma. Me muka aiko? Rasulan, wani manzo na musamman. Me yake shaida mutane? Abinda ake nufi da manzo dan aike wanda Allah ya aiko shi zuwa ga jama'a. Idan ya zo me yake cewa mutane? Ani abudullaha wa jtanibu tagut, ku bautawa Allah shi kaɗai, ku nisanci ɗagutu. Abu guda biyu: bautawa Allah, nisantar ɗagutu. Idan ka bauta Allah baka nisanci ɗagutu ba, bautar ka bata yi ba. Idan ka nisanci ɗagutu ko baka bauta Allah bai yi ba. Saboda haka dole sai ka haɗa ababai guda biyu. To saboda haka za mu ga ashe tauhidi shine farkon abin da ake kiran mutane zuwa ga kai. Ita kalmar tauhidin nan ita ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba wai ana nufi in ka faɗe ta da baki shikenan fan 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 komai ya ƙare ba. Ta iya yiwa mutum ya faɗa da baki bai san ma'anarta ba. Ta iya yiwa mutum ya faɗe ta da baki baya aiki da ita. Dan Allah ya ce wa minan nasi.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Me ɗabi'ar su?
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wa minan nas, daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, akwai wanda zaka ji yana ɗora cewa mu mun yi imani da Allah, mu mun yi imani da ranar ƙarshe, mu musulmi ne. Allah ce wa ma hum bimu'minin, amma su ba mu'mine ba ne ba. Yukhadi'una Allah wal ladzina amanu, suna ƙoƙarin su yaudari Ubangiji, suna ƙoƙarin su yaudari wanda suka yi imani. Allah ko ba shi yaudarwa. Wa ma yukhadi'una illa anfusahum, ba kowa suke yaudara ba illa anfusahum, sai kawunan su kawai. Wa ma yash'uruna, amma su ba sa ji a jikin su ko filin babu na jin cewa kawunan suke yaudara. Shin kaga wannan ashe mutum zai iya faɗin kalmar shahada ta zamanto ta ƙarya ce ko? Sannan munafukai bayan sun faɗi kalmar shahada har da rantsuwa suka yi. Idza ja'aka.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah madaukakin sarki ya labartawa da manzansa sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza ja'aka almunafiqun, idan munafikai suka zo gare ka ya kai wannan annabi mai girma, qalu, sai ka ji sun ce nashhadu, muna shaidawa. Ka ji fa idan aka ce a shahada a cikin harshen Larabci, su ba su ce ba ma na kulu. Dai idan suka ce na kulu muna faɗa da baka, sai suka ce na shahadu, muna shaidawa. Abinda ko ake nufi da shaidawa, abinda harshen ka ya faɗa, gabar ka ta yadda za ta yi aiki da shi, zuciyarka ta tabbatar da shi. Kaga hawa guda uku. Suka ce na shahadu, lalle mun shaida, innaka, kaga harfin tauke, lalle kai ɗin nan fa, la lamul qasam kenan, la rasulullah, lalle kai ma'aikin Allah ne. Duk wanda ya wannan rantsuwa zaka ɗauka cewa ba zaka iya karanta shi. Sai Allah ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, ƙyale su, Allah ya san kai manzon sa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina la kazibuna. Allah ya musu raddi da irin abin da suka yi wa annabi mukhataba da shi, da irin sa Allah ya musu raddi. Allah yana shaidawa lalle su munafikai ɗin nan lakazibuna, wallahi makaryata ne. Kaga da yawa mutum zai faɗi kalmar shahada bai san ma'anarta ba. Kuma kalmar shahada saboda muhimmancinta malamai sun zaƙulo mata suna daban-daban a cikin ayar Qur'ani. Ita kalmar shahada ɗin nan ana kiranta kalimatu tauhid.
Ana kiranta kalimatul ikhlas, ana kiranta kuma wato kalimatul tayyiba, ana kiranta da'awatul haq. Allah maɗaukaki ya ce
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah maɗaukaki ce lahu da'awatul haq, kira na gaskiya a gare shi yake. A cikin tafsiri Abdullahi bin Abbas ya ce da'awatul haq ita ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ƙarin bayani, wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke kiran wani koma bayan Allah. In ka kira annabi ya zo min dunihi, in ka kira mala'ika ya zo min dunihi, ballantana ka kira wali, ballantana ka kira shehi. Wallazina yad'una min dunihi, duk wanda suka kira wani wanda ba Allah ba da nufin ya kawo musu wani sauƙi, ko da nufin ya ije musu wata musiba, ko ya kawo musu wani amfani, to su ji su ji su ji, la yastajibuna lahum bi shay'in. Duk wanda za su kira fa ba za su ansa musu da komai ba. In har ma za su ansa musu, inda a ce in kai kiran wani wanda ba Allah ba zai ansa kiran ka, to ga misali, ba za su ansa musu komai ba illa ka basiti kaffaihi ila ma'i, sai kamar misalin mutumin da ya hango ruwa daga nesa sai ya mika hannunsa liyabluga fahu, wa yana kiran ruwan da baki, ruwan ya taso ya shiga bakinsa, zai yi? Allah ya ce wa ma huwa bi baligi, ai ba zai taɓa kawowa bakinsa ba. In ko har ya zan cewa za ka kira wani wanda ba Allah bai ansa maka, to ka sawwara cewa ka hango ruwa tsakaninka da shi kilomita 5, ka yi haka ka ce ruwa ta so shiga bakina. Duk wanda ya ganka ya ce maka mahaukaci bai laifi ba. In aka kama ka aka sa ka a turu, to ba a yi laifi ba, dan an ɗauke ka daga cikin masu hankali. Wa ma du'a'ul kafirina, Allah ya ce addu'an kafirai bata zamanta komai ba illa fi dalal, sai dai a cikin bata kawai. Bayan kasancewa ta da'awatul haq, ita kalimatu tauhid nan, kalmar la ilaha illallah, ana kiranta kalimatun tayyiba. Allah ce alam tara kayfa daraba Allah.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Allah maɗaukaki ce alam tara, shin baka gani ba ya kai abokin magana wanda kake karanta Qur'ani dan fahimtar sa, kaifa daraba Allah masalan, yaya ne ka duba ka ga yaya Allah ya buga wani misali, misalin mai kalimatan tayyiba, wata kalma da dada. Abdullahi bin Abbas da ya zo tafsirin wannan aya ya ce kalimatan tayyiba din ne ita ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Me misalin wannan kalma? Ka shajaratin tayyiba, misalin ta kamar bishiya take wadda take daddada, asluha sabitun, wato wannan bishiya daddada wajen ganye ga ta da inuwa, daddada wajen 'ya'yan itace, daddada wajen kanshinta ba. Asluha sabitun, asalinta ya riga ya tabbata a cikin ƙasa, ya kafe saiwoyinta sun kama ƙasa. Wa far'uha fis sama, reshenta kuma yana sama, ko ina ya riga ya barbaje. Kaga wannan bishiya ya kake gani? Suranta irin kyawunta da irin kayanta a cikin zuciyarka, zaka iya suranta iyakacin yawansa. Tu'ti ukulaha kullu hinin bi idnin rabbiha, tana bayar da kayan abincinta ko da wani lokaci da izinin ubangijinta. Kamar misalin yadda waccan bishiya take tabbata ta zamanto ta kama gindi a cikin ƙasa gare sa, to haka kalmar shahada take a rayuwar musulmi, a ga ta tabbata a cikin zuciyarsa, sannan kuma a ga ta bayyana ana ganin alamominta a cikin hannunsa. Hannunsa ba zai zalunci wani ba, hannunsa ba zai ɗauki kayan wani ba, kafarsa ba zai taka je wurin haramun da ita ba, idansa ba zai kalli wani abu wanda shari'a ba ta ce a kalle shi ba. Kaga wannan ya zama to wato faruha fi sama. Allati kadhalika yadribu Allahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Kamar haka ne Allah ke buga misali ga mutane ko sa yi tunani su wa'azu. Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin masu wa'azta. Ketare aya ɗaya daga wannan, ka je aya ta gaba, banda ta bayan wannan akwai wata malamai suna kiran kalmar shahada wato as-sabit, al-qawlu sabit. Allah ya ce ne Yusabbitu Allah.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Su waɗanda suka yi imani da Allah, suka ɗauke shi a matsayin ubangijinsu, cewa ba za su bauta kowa ba sai shi, suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, suka yadda in dai abu za a sa masa sunan bauta to ba za su aikata ba sai yadda annabi ya koyar. Irin waɗanda suka yi wannan, yusabbitu Allahu alladhina amanu, to Allah zai tabbatar da waɗanda suka yi imani irin wannan bil qawli sabiti, da zance wanda yake tabbatacce, fil hayati dunya wa fil akhirah, a nan rayuwar duniya haka kuma a lahira. A rayuwar duniya ba su da kalma mai daraja da suke gani irin kalmar shahada, sun tsaya daren dakan akanta. A lahira da zaran an tace su ba su da wata magana sai ita. Koma cikin hadisi, an karɓo hadisi daga Barra bin Azib, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce al muslimu idza su'ila fil qabri shahida Allah ilaha illa Allah, wa zalika qawluhu ta'ala yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya. Mummuni idan aka tashe shi a cikin kabari ma aka tambaye shi me ubangijinka, nan take sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Annabi ya ce to wannan shine ma'anar wannan ayar inda Allah ce dama Allah zai tabbatar da waɗanda suka yi imani da tabbatacciyar magana. Sai ko mu koma can cikin suratul Nahl, ita kalmar shahada ana kiranta kalimatul adali, domin a cikin suratul Nahl a cikin izifin wa qala Allah, a cikin nusufi daga kan nusufi zaka tashi. Allah ce me?
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Allah maɗaukaki ya ce inna Allah ya'muru bil adali, lalle Allah yana yin umarni da adalci, wal ihsani da kuma ihsani. Abdullahi bin Abbas da ya zo tafsirin aya ya ce inna Allah ya'muru bil adli ay ya'muru bi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wal ihsani ay bil ikhlasi fiha. Allah yana umarni da kalmar shahada ne, shine al adl din. Allah yana umarni da mutare mu ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, al ihsan din kuma al ikhlasu fiha, yi ikhlasi a cikin ta. Sannan Allah malamai suna kiranta kalimatul ahad, kalma ta alƙawari. A cikin suratu Maryam a can cikin summunin ƙarshe Allah ya ce su waɗanda ma suke cewa za su yi ceto, to ba wanda ya samu ceto a wurin Ubangiji, la yamlikuna shafa'ata illa bi
إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Shikenan, la yamlikuna shafa'a, ba wanda za a ba damar ya ceto a kiyama. Kaga yanda nika suna cewa sai mu zai sasa aljihu go a cikin wata riga mai aljihu 70,000, kuma kowane aljihu yana ɗaukar mutum 70,000, kuma zai kai kawo tsakanin farfajiyar kiyama da aljanna su 70,000 kafin a gan shi. Kai kaga wannan tatsuniya ce, ka zo mu ji ta kawai. Allah ce to ga labarin gaskiya, la yamlikuna shafa'ata, ba wanda zai mallaki ceto a bashi damar ya ceto a ranar tashin kiyama, illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahada, sai wanda ya riƙe wani kwakwaran alkawari a wurin ubangijinsa. Abdullahi bin Abbas ya ce wannan ahada din shine man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah khalisan min qalbihi, wanda ya faɗi kalmar shahada tare da ikhlasi a cikin ta. Sannan ita wannan kalmar shahada ana kiranta at-tayyib min al-qawl. Ko ma cikin wato izufin nan na ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, kan rubu'i na farko zaka tashi. Allah ya ce me?
يا أيها الناس.
Ba shi ba wancan na gaban ba, farkon surar ba, ƙarshen rubi, inna Allah yudkhilu allazina
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات
jannatin tajri
جنات تجري من تحتها الأنهار
yuhallawna
يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Sai me?
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Allah madaukake ce inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, yudkhilul ladzina amanu wa amilus salihat, zai shigar da waɗanda suka yi imani suka kuma yi ayyuka na gari. Sharadin kenan, al-iman wal amalu salih shay'ani tawamani lan yatafarraqa abadan. Ababe ne yan tagwaye guda biyu, kai imani kai aiki na gari. Waɗanda suka yi irin wannan Allah zai shigar da su jannatin, aljannatai, Tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin benayen gidan aljanna. Allah shi kai mu. Yuhallawna fiha min asawira min zahabin, za a yi musu ado da waɗansu irin mundaye na zinari, wa lu'lu'an wa libasuhum fiha, wato mundaye na zinari da na lu'lu'u. Kuma tufafin da za a sa a cikin aljanna ba lesin ne irin na Najeriya wanda kwana biyu ya yage ba, a'a, libasuhum fiha harir, tufafin su na alharir ne. Bayan haka sai Allah ce saboda menene wai za a yi musu wannan sakamakon? Wa hudu ila tayyib min alqawli, dan an shiryar da su zuwa ga wani daddaɗan magana. Abdullahi bin Abbas ya ce at-tayyib min alqawli huwa la ilaha illallah muhammadur rasulullah wal amal biha, faɗin kalmar shahada tare da yin aiki da ita. Wa huɗu ila siratal hamid, kuma sannan an shiryar da su zuwa ga wani tafarki madaidaici. Ya Allah, shiryar da mu zuwa ga tafarki madaidaici. Sannan bayan haka ita dai kalimatu shahada ɗin nan, bayan kasancewar ta at-tayyib min al-qawl, Allah maɗaukaki yana daga cikin sunayenta kalimatu taqwa. Allah maɗaukaki cewa alzamahum
وألزمهم
kalimatu taqwa.
وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها.
Allah maɗaukaki ya ce su mummune waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallam mutane ne wanda ba su yin komai sai wanda annabin ya koya musu. Dan me? Wa alzamahum kalimatat taqwa. Allah ya lizantar musu kalma ta taqwa, ita ce kalmar shahada, wanda yake ita dokar ta kar ka bauta kowa sai Allah, kuma kar ka karɓi bautar daga wajen kowa, samfurin yadda za a yi bautar sai daga wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka wa kanu ahqqa biha wa ahliha, sai kasance su suka fi cancanta da wannan kalmar tunda sun riga sun yi imani da ita. Bayan haka ana kiranta kalimatul ulya. Sai mu koma can mu dogon zungu, mu koma daga baya baya, mu koma cikin suratul Tauba, inda Allah madaukakin sarki ce illa tansuruhu.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
To ayat tana da tsawo, ko hango hujjar ne ko? Wa kalimatul lahi ne hiya al-ulya. Kalmar Allah madaukakin sarki ita ce madaukakiya. Ana kiranta kalimatu sawa, ta yadda in bai rabe ya faɗe ta, in ya muri ya faɗe ta, Bahaushe ya faɗe ta, Banufe ya faɗe ta, abin nan Bafulatani ya faɗe ta, Balarabe ya faɗe ta, gwari kowaye dai ya faɗe ta, to sun zama sun haɗu, sun zama uwa ɗaya uba ɗaya, matuƙar sun tsaya za su yi aiki da ita. Dan Allah ya faɗi wannan a cikin wato sura ta 3 kenan, wato suratu Ali Imrana, yake qul ya ahlal kitabi ta'alu.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Ina masu buƙatar haɗin kai? Ga wurin haɗin kan nan gurin. Kar a haɗu a ɗakin taro, in an fito ma kowa zai tafi yana zagin kowa. Ka gani? Kar a haɗu a filin bal, ka san sai a ce kansular ulama kenan. Eh, majalisar malamai. Kasu su ma sun ce majalisar malamai ba masu addini ba. Dai idan aka ce malami, ka duba ko da a cikin usulul fiqh akwai bambanci tsakanin alimin da kuma faqihun.
فنعم أجر العاملين.
Shikenan. Sai malami ba aiki na amfanin sa. Ba da wani amfani. To Allah maɗaukaki sarki ya faɗi yadda za a yi haɗin kai. Kaga dai Yahudawa sun karkasu yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani wajen abin nan 72, 71, Nasara kuma 72, amma tare da haka aka ce to kai kiran su gaba ɗaya in suna son ku tafi gaba ɗaya, ba kowa riƙe addinin sa ba. A'a, ko ka ce da su ya ahlal kitab, ya ku waɗanda aka bai wa littafi, ta'alu, ku taho, ku taho zuwa ga me? Ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, zuwa ga wata kalma ɗaya tallin tal wadda take za ta daidaita tsakanin ni da ku.
Ta yadda ni da ku in mun faɗe ta ba bambanci. Amma menene ɗaure-ɗauren da wannan kalma take rataye da shi? Allah na abu da illallah wala nushrika bihi shay'a. Kada mu kuskura mu bauta wa kowa sai Allah, kuma kada mu shirkanta shi da wani abu. Bayan haka, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Kada sashin mu ya riki sashi a matsayin a mayar da waɗansu daga cikin mu, kar mu ɗauki sashin mu, wato mu mayar da su rabbobi, mu ɗauki fawar Allah mu baiwa wani. Allah na bayar da haihuwa shi kaɗai, mu ɗauka banda Allah wani na iya bayar da haihuwa. A nan mutum bai sa Allah kifi ba? Allah maɗaukacin sarki shi kaɗai ke saukar da ruwan sama. A rasa ruwan sama a gari sai a tafi kabarin wali. A nan ba a sanya Allah kishiya ba? Allah Maɗaukaki shi kaɗai ke ba da arziki, sai ka je wurin malamin dubbu sai ya rubuta maka fa jama'a nahu jama'a kafa bakwai, sai ka rataya ƙofar kantin ba wai kwastomar za su zo. A nan ba a sanya Allah kishiya ba? Kaga da an sanya wa Allah kishiya. Allah ko gashi sharadin da ya faɗa na haɗin kai, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Kada sashin mai riki sashi, wato a mayar da waɗansu daga cikin mu zamanto arbab, a mayar da su rabbobi, a ba su fawa ta Ubangiji min dunillah, kuma bayan Allah. Kaga wannan shine sharadin haɗin kai. Duk wanda yake son a haɗu to haɗa akan kalmar tauhidi, ba haɗuwa irin wancan ba. Allah maɗaukaki ce kila idan kun kiraye su zuwa ga wannan su kiyarda, don dan adam yana son ya tafi akan son zuciyarsa. To fa in tawallau, in suka juya baya akan haka, fa qulu, to ku musulmi ku kalle su ku ce da su waɗannan da suka juya bayan, ishhadu bi anna muslimun. To ku shaida cewa mu mun miƙa wuya zuwa ga Allah, ba fa za mu tafi da ku ba. Tunda ku kun ce wai a tafi a hankali, kar a yi wa'azi da ƙarfi, a tafi sai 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 a rinka duba, ana a rinka sara ana duba bakin gatari. Idan aya ta biyo ta kan dan daudu ko ta karuwa a ce mai zina ko ya tuba sai ya shekara mai tan aja annaba. Amma idan aya ta biyo ta kai shehun Tijjaniya a shafa ta a wuce, ko ta biyo ta kan wani sarkin gargajiya a shafa ta a wuce, to kaga ba za a wani tafiyar da mu ba. Dan mu duk wanda ya ɗebo da zafi ina zai kai Saboda haka duk inda muka je mu zo ta aya ta cewa mutum kafiri, to ba za mu ce wa su martana ba, dole sai mun dire.
bakin sa.
To wannan shine. Saboda haka kaga wannan shine kalmomi ko kuma sunaye na kalmar shahada suna da dama a cikin Qur'ani. Kuma tauhidi shine farkon abin da ake fara kiran mutane. Saboda haka ya jama'a, ku fahimci cewa Allah madaukakin sarki kamar yadda shi ya halicci duniya shi kadai, to kuma shi kadai ya cancanta aiwa bauta. Idan ka ce la ilaha illallah, to kayi nafi wal isbat, an-nafi wal isbat. Ka kore cewa ba za a yi bauta ga kowa ba, sai ka ce illallah, sai dai ga Allah shi kadai. Sannan bakinka bai tsaya nan ba, sai ka ce Muhammadur Rasulullah, Muhammad Manzon Allah ne. Idan ka faɗa haka kana nufin kowane irin nau'i na ibada ba fa za ka fara ba sai irin yadda ya koyar. Kaga shi yasa tun a kusa kusa a cikin littafin mu da malamai suke karanta da malaman mu suke karantar da mu, littafin risala, mai risala yake cewa wala yakmulu qawlul imani illa bil amal, wala qawlun wa amalun illa bi niyyatin, wala qawlun wa amalun wa niyyatun illa bi muwafaqati sunnah. Faɗin imani da baki shi kaɗai ba shi wadatarwa, sai mutum ya yi aiki. Mutum ya faɗi imani da baki ya zo ya yi aiki shi kanshi baya wadatarwa, dole sai in mutum ya kasance da kyakkyawan niyya. Faɗin imani da baki da aiki da kyakkyawan niyya gaba ɗaya ba sa amfanar da mutum illa bi muwafaqati sunna, sai in ya dace da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sahabban Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi sun riga sun yi saranda a gabansa, ba su yin komai sai wanda ya ce musu. Kaga su abin nan waɗanda suka kirkiro ɗariƙo sun kirkiro ne don su zo su yi fito na fito da abin da Annabi ya zo da shi. Annabi ya ce kaza, su kuma su ce kaza. Idan aka bincika sai aka faɗa su ta saba ta Annabi. To shi ne babban dalilin da ya sa mu ko muka ce ba za mu yi ɗariƙo ba. Waɗansu da dama da a cikin ɗariƙun suke, Allah ya fahimtar da su suka gane. Saboda haka babu wata hanyar bi sai Qur'ani, sai hadisi, sai ijma'in malamai. Duk abin da babu a Qur'ani, babu a hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, babu a ijma'in malamai, to wannan abin ba addini ba ne ba. Kuma malamai na bid'a sun ha'inci ni'imar ilimi da Allah ya ba su. Don babu wani lungu daga cikin lungunan ƙasar nan, babu wata karkara daga cikin karkarorin ƙasar nan face sai malamai sun yi. Amma ka san saboda me? Dan saboda su yi rubutun sha kawai, dan saboda su ba da laya kawai, dan saboda su baiwa ɓarawo maganin sata, dan saboda su bayar da maganin tsuntuwa. Kaga malami ya zana cewa ga layar tsuntuwa.
Za ka je ka samu babban gari, ka samu babban mai kuɗi, sai ka tambayi wannan mai kuɗin, sai a ce waye malamin, sai a ce malam wane. Ba kuma malamin sa da zai koya masa addini kamar sallah ko azumi ko aikin haji ba, ba kuma malamin sa da zai koya masa yadda zai zauna da maƙotansa ba, ba kuma malamin sa ba da zai koya masa cewa lalle akwai haƙƙin matansa a kansa na cewa ya koyar da su addini, ba kuma malamin sa ba wanda zai koya masa cewa ga yadda zaka tarbiyyanci 'ya'yanka a cikin addinin musulunci. A'a, malamin sa na wanda ba zai komai ba sai ya tambaye shi kawai, ya koya mai in zai je kasuwa ya ce ga ta inda zaka fita. Tamfa tamfa sun yawa, mutane sun mota da sun manta da Ubangiji. Wani idan zai yi tafiya shi yadda yake yi, sai ya fito bayan gari da sassafe da tantabara sai ya sake ta. Idan ta yi gabas to ta ƙofar gabas zai fita, ana sa'a take. In ta yamma to ta ƙofar yamma zai fita. Wani da ya fara tafiya ko da ya yi nisa, idan da ya tafi hanyar nan sai ya gamu da kuturu ko ya gamu da makaho, sai ya dawo gida babu sa'a. Duk ko malamai sau koya mutane wannan lalatar.
Da makaho ne ake dawowa.
To kaji malam Yahuza ce da makaho ne ake dawowa, ko da yayi mu sani ba. To saboda haka kaga wannan su ne musifin da ake ciki. Shi yasa ya jama'a, wannan ƙungiya babban abin da take kiran mutane zuwa ga kai, wallahi alheri ne na duniya da na lahira idan an ansa mana. Alherin duniya da lahira. A duniya ka rayu kana mai addini, ka san yancin kanka, ka san matsayin ka kai musulmi ne, baka zaman to bawa ga kowa ba sai ga Ubangijinka. Sannan a lahira kuma Allah ya maka kyakkyawan sakamako. Idan ko baka ansa ba, a nan gidan duniya ka ɗauki waɗansu ka mayar da su shine ubangijanninka, su rinka baka doka wanda yake ba ta Allah ba, sannan a lahira mutum ya waye gari ya ganshi a cikin wuta.
A'udhu billahi.
Wannan shine irin abin da muke kiran mutane zuwa ga kai, a fahimci haƙiƙanin addinin musulunci, a koma zuwa ga Qur'ani, dan Qur'ani shine hanyar shiriya. Qur'ani kuma Allah bai rubuta shi ba, Allah bai aiko shi dan a rubuta a ta ba. Shi Allah shi ya aiko da Qur'ani, kuma ya faɗi dalilin da yasa ya aiko shi. Ya cewa da annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, wa anzalna ilayka dhikra
litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun.
Wa anzalna ilayka dhikra, lalle mun saukar da wannan ambato zuwa gare ka. Azzikiru a nan ana nufin alqur'ani. Litaktuba wa tusraf? La. Litaktuba fi waraqa wa tu'alliq? La. Allah ce wa anzalna ilayka dhikra limaza? Litubayyana lin-nasi, dan kai wa mutane bayani, kai bayanin sa ga mutane, kai bayanin me ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar zuwa gare su. Kaga lamun ɗin nan, ai su malamai sun san ko lamun me take ko lamu ta'lil, litubayyana lin-nasi. Dan me Allah ka saukar da wannan Qur'ani? A'a, an saukar da shi ne zuwa gare ka ya kai wannan annabi, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar a gare su, la'allahum yatafakkarun, ko sa yi tuntuntuni su gane Allah ke kaɗai na abin bautar su. Anan Allah ce dan a rubuta a can kan wurin, ka koma kuma cikin wata sura sai Allah ce kitabun anzalnahu ilayka.
Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur wa dhakkirhum bi ayyamillah inna fi dhalika laayatin likulli sabirin shakur.
Kitabun anzalnahu ilayka, littafi ne mai girma wanda muka saukar da shi zuwa gare ka ya kai wannan annabi mai girma. Saboda me muka saukar da shi? Litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, dan ka fitar da mutane daga cikin dufai na bata, dufai na jahilci, ila nur, zuwa ga wani haske guda ɗaya tallantar, shine hasken imani. Ana Allah ce dan rubuta ta. Bayan nan kuma dai can cikin suratu Dawud ko kuma cikin suratu Sa'ad, kitabun anzalnahu ilayka.
Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nas.
Liyadabbaru ayatihi.
Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab.
Duk gashi Allah na faɗin dalilin da yasa ya saukar da Qur'ani. Kitabun anzalnahu ilayka, wannan Qur'ani littafi ne mai girma da muka saukar da shi zuwa gare ka, mubarakun ko mai cike da albarka. Amma saboda me? Liyadabbaru ayatihi, dan mutane su lura da ayoyinsa.
Su bi kowace aya daki daki su ga mai ta koyar su yi aiki da shi, su bi kowane hukunci dalla dalla don su gane kasa bautawa Allah akan kuskure. Bayan nan wal yatazakkar ulul albab, domin ma'abuta hankali su samu wa'azuwa dangane da abin da Qur'ani ke kiransu zuwa ga kai. Allah madaukakin sarki ya tsaya a nan ba, ya kawo wata aya a can cikin suratul Qamar wanda ya ta maimaita ta, ga dalilin da yasa ya saukar da wannan Qur'ani, ga dalili mun sauƙaƙe wannan Qur'ani fa dan abu kaza. Me ya ce?
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Wa laqad yassarna al-Qur'ana lizikr, mun sauƙaƙe ne aka saukar da shi ta yadda kowa zai iya haddacewa in ya tashi karatunsa, amma ba dan ya rubuta ya ta ba dan ya lizikri, dan saboda tintintini ayi wa'azi da shi. Fa hal min mudakkir, shin akwai ko masu tintininin masu jin wa'azin Qur'ani? Ya Allah sa mu cikin masu jin wa'azin Qur'ani. Kaga duk wannan shine can cikin ƙarshen suratul Qaf Allah ya sake wa annabi gargaɗi cewa ga ba abin da zaka yi da Qur'anin nan. Cewa
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Banda nan gurin
وذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
bil Qur'ani Kaji fa abin da aka ce ayi da Qur'ani nan wa'azi, fa zakkir bil Qur'an man yakhafu wa'id, kai wa'azi da shi wannan Qur'anin gawa man yakhafu wa'idi, ga wanda yake jin tsoron narkona azaba ta da na alƙawarin in baya aiki da Qur'ani ba za ta rasu mutum. Kaga a nan gurin maganan a rubuta a ta duk bata taso ba ya jama'a, maganan a rubuta a yi laya da shi duk bata taso ba, magana ce ta a tsaya a karanta a yi aiki da shi a ga ce.
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Sai ka ji sun ce a'a, sai ce in gana ne ba su gane ba. Allah zai ce wani nazilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un, muna saukarwa a cikin Qur'ani abin da yake waraka. To kaga abin da aka ce waraka kaga a rubuta a shakina, saboda su makale a nan gurin Qur'ani nan gurin shikenan sai kowa rubuta ya sha. Ya karju min dunni sulbi wa tara'ib kafa bakwai maganin naƙuda. Ka gani wa in yakadu allazina kafaru maganin ne ce har da har da sai su dunkule a nan gurin. To amma su lura ai cuta kala biyu ce a ciki, cuta kala biyu ce ko ma kala uku a cikin Qur'ani. Allah ya maganin cuta kala uku a cikin Qur'ani. Akwai cuta ta munafunci a can aya ɗazu bayan Allah ya ce wa ma yukhadi'un ya ce ne
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Kaga cuta kala ɗaya kenan. Su waɗanda ba su yi imani da Allah ba suka yi imani da baki kawai da tsarfin lisan, imani bai shiga cikin zuciyarsu ba, suke munafunci. Allah ce fi qulubihim marad, a cikin zukatansu akwai cuta. Ka lura da tafsirin da zaka duba ita wannan cutar sai aka ce ai cutar da ke cikin zuciyar nan ai shakkun wani faqun, ko kwanto da ko munafunci shine abin da Allah yake nufi da cuta a nan wurin. Fa zadahum Allahu marada, saboda haka Allah ya ƙara musu wata cutar. Kaga nan gurin cuta kala ɗaya ko? Sai kuma can gurin Allah madaukakin sarki yayi magana dangane da mutumin da ba zai iya amfani da ruwa ba a gani saboda wata cuta ya ce ne
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه.
Ya kasa. Kaga a nan gurin ma sai Allah ya ce wa in kuntum marda, in kun kasance marasa lafiya. Kaga a nan ana nufin rashin lafiya ta gangan jiki wadda ta shafi ciwon kai ko masassara ko wani abu daban. Saboda haka wannan ita ma ana nufin cuta. Mun samu cuta kala nawa kenan? Kala biyu. To ta ukun kuma tana can a cikin suratul Ahzab, a cikin izfin wa man yaqnut. Allah madaukakin sarki na magana da matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ku fa matan Annabi.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allah maɗaukaki ce ya nisa annabi, Ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ku ba daidai kuke da sauran waɗansu mata na duniya ba, in taqaitunna, matakar kun kiyaye dokokin Ubangiji. Saboda haka fala takhadha'na bil qawli, kar ku rinka sassauta magana, kuna magana ta jan hankali. Fa yatma allazi fi qalbihi marad, sai ya zamanto wanda a cikin zuciyarsa akwai cuta sai yayi kwaɗayi dangane da ku. To nan gurin cuta kala ta nawa kenan? Kala ta uku. A nan gurin ana nufin maradu shahawa, cuta ta sha'awa. Dan mai cutar sha'awa shine da ya ji maganar mace zai waiwaya. To kaga waɗannan su ne cututtuka da Allah ya magana su a cikin Qur'ani. Koma cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim an ruwaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce anzalallahu shifa'aini. Magana fa ga wata aya can cikin suratul Yunusa ta yi supporting din wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum
وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Allah ya ce ya ku mutane, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum, hakika wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangijinku. Wani irin wa'azi ne zo muku daga wajen Ubangiji? Alqur'ani. Wa shifa'un lima fi suduri, kuma waraka ne dangane da abin da ke cikin zukata. Shirka a ina take? Munafici a ina yake? Hasada a ina take? Girman kai a ina yake?
A'udhu billahi.
Kaga nan gurin duk wannan shi Qur'ani shifa'un lima fi suduri, magani ne, waraka ne dangane da abin da ke cikin zukata. In mutum na girman kai sai ji an kawo ayar da ta magana a kai da kuma irin alƙawarin azaba sai ya daina. Mutum na shirka ji an kawo ayar da ta magana a kai da alƙawarin da Allah ya na azaba sai mutum ya daina. Shin nan Qur'ani ba ya zama magani ba? Na me? Abin da ke cikin zukata kawai. To Annabi ya ce magani na farko da Allah ya saukar shine Alqur'ani, magani na biyu al-asl shine zuma. Ƙara dubawa cikin Sahih Bukhari, wani mutum ya taɓa zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yace dan uwansa ba shi da lafiya yana ciwon ciki. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace je ka bashi zuma. Ya je ya bashi zuma ya dawo yace na bashi zuma ya sha amma ya har yanzu bai warke ba. Annabi yace je dai ka bashi zuma. Mai rawaito hadisin yace an yi haka so uku ko so huɗu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace a'a, wallahi sadaqa Allahu wa kazaba batnu akhika.
Sosai.
Allah yayi gaskiya cikin dan uwanka ko yayi ƙarya, dan ita zuma Allah yayi maganan wato maganinta. Allah madaukakin sarki yace ya kharuju min butuniha
شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس.
fihi Ga abin da yake dangane da zuma, ya kharuju min butuniha, akwai wani abu da ke fitowa daga cikin cikin zuma, sharabun wani abun sha mukhtalifin alwanuhu, launin ta kala kala, kaga saka zuman nan ja ko ruwan ɗoruwa ko ruwan kwai da tare kala kala. Shi wannan maganin fihi shifa'un linnasi, a cikin sa akwai waraka ga mutane dangane da irin cuta ta rashin lafiya kenan. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yace to gashi abin da Allah ya faɗa dangane da zuma tana maganin ciwon ciki, kai kuma ka ce ka ba dan uwanka wato ya sha bai warke ba, to lalle Allah yayi gaskiya, dan uwanka ko yayi ƙarya, je ka saur ko baka tambaye shi cikin dan uwanka yayi ƙarya. Da ya je koma ya tambaye shi kuma yace, sai yace wallahi tun da na sha na farko ciki na warke, zaki yasa ne tace maka bai warke ba dan ka ƙara. Ka gani? Ashe a nan gurin kun ga ya jama'a, shi Qur'ani magani ne dangane da cuta da ke cikin zuciya, ke fa'ul lima fi suduri. Amma cuta wadda ta shafi gangan jiki akwai magungunan ta daban. Ga zuma tana ɗaya daga cikin maganin ciwon ciki. Malamai masu bincike idan ka duba a cikin wani littafi da ake kira Tibbun Nabawi wanda Ibn Qayyim al-Jawziyya yayi, yace inda za a ɗauki nama, ɗanyen nama a sa a cikin ruwan zuma zai ɗauki lokaci mai dama bai lalace ba, bai riɓe ba. Ha kuma in ka ɗauki kayan wato kayan marmari kamar su mangoro ko su bazinjan ko su gurji ko su abin nan, idan aka sa a cikin ruwan zuma zai iya ɗaukan wata 6 bai lalace ba. In kan mutum na da kwarkwata aka samu ruwan zuma aka ƙara da ruwa aka zuba a kan, to gaba ɗaya za ta mutu. Tana magunguna da dama, ka duba cikin wannan littafin. Kuma ka duba cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, a ranar da aka yi yaƙin Uhudu an kai kora Wato ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, har ya zanto kafirai sun samu saduwa ga Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, wanda har sai da wato aka fitar masa da haƙora guda huɗu na gaba sallallahu alaihi wa sallam. Ya kasance an dake shi da wani irin abin nan, wani irin zobe, sai da ya lime a cikin a wurin da jinin ke zubewa sai ya kame. Me yasa ba ta rubuta ayar Qur'ani ta sa a wajen ba? Dan ba ta fahimta ba? Me yasa Annabi bai ba? Dan bai iya ba? Kaga ashe magunguna daban-daban Annabi ya koyar da dukkan cututtuka na gangan jiki, ga magungunan su daban-daban, kamar su zuma, kamar su wannan idan wato abin da yake tsayawa da sauransu. Idan ka duba cikin wani littafin At-Tibbun Nabawi, za a ga hadisai ingantattu waɗanda suka zo akan irin waɗannan magunguna. Haka in mutum ciwon zuciya na damun zuciyarsa, na yawan bugawa, kullum da safe idan ya tashi ya ci dabino mara ko biyar ko bakwai. Idan ya sati ko kuma wani ya ɗauki wani lokaci na yin haka, insha Allah ciwon zuciya zai waraka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ababai da dama idan ka duba a ciki. To amma duk sai waɗannan malamai sai suka ce su ba ruwansu da koyarwar Annabi, su sun gano wani ilimi na daban, lallazi fi batnihi ila yawmi yub'asuna, maganin ciwon ciki. Kaga nan gurin abin da Allah ya saukar da ayar daban domin sa, a maimakon a karantar da mutane shi sai a karkatar da su daga wannan don kar su fahimta. Allah madaukakin sarki na magana ne dan
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Annabi Yunus alaihi salam ya yi kiran mutanen da aka aiko shi zuwa gare su, ya yi kira, ya yi kira, ba su ansa masa ba. Wannan ta sa har ma wato abin nan ransa ya ɓaci, ya tafi ya bar su, ya yi hijira ya bar garin kafin Allah ya masa umarni. Bayan maganganu masu tsawo, ƙarshe da ya shiga cikin jirgi, ƙarshe ababai ne suka faru da dama wanda har ya samu kansa wato cewa jirgin yana tangal-tangal, wanda al'adan waɗannan mutane suka cewa to a cikin dai mutanen da ke cikin jirgin nan, in ma akwai gujajjen bawa ko akwai wani mara gaskiya, in ma dai ya fada cikin ruwa shi kaɗai ya halaka, sauran mutanen jirgi su tsira, ko kuma idan ya tsaya to lallai mutanen jirgi za su halaka gaba ɗaya. Annabi Yunus alaihi salam ya tuna cewa shi ne ya kuskure ya yi hijira kafin Allah ya umarce shi. Da ƙarshe ya fada cikin jirgi, ya fada cikin ruwa. Da ya fada cikin ruwa, wani katon kifi ya haɗiye shi. Ga duhun teku, ga duhun cikin kifi, kifi ne ya kasa da shi. To lokacin da ya samu kanshi a wannan halin, koma cikin Suratul Anbiya, ya Allah ya ce wa zannuni.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Kaga nan Allah madaukake ce da shi wannan ma'abucin cikin kifi shine Annabi Yunus alaihi salam, lokacin da ya tafi yana mai fushi daga mutanensa, ya je ya samu kansa a cikin wannan hali na kakanikayi, fanada fi zulumati, sai ya kira, fa zanna Allah na kadara alaihi, wato yayi zaton kamar ba za mu sami iko a kansa ba. Ba kuma ana nufin annabin bai yi hakikanin imani da Ubangiji ba ne ba, a'a, fanada fi zulumati, sai ya kira a cikin wannan dufai, ya ce mai Allah ilaha illa anta subhanaka, lalle babu wani abun bauta sai kai ya Ubangiji, subhanaka, sarki ya tabbatar maka, inni kuntu minaz zalimina, ni na kasance a cikin azzalimai. Kaga wannan shine tasbihin da yayi. To shine a can wancan ayar da aka kawo dazu, Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin, ba dan ya kasance daga cikin masu yawan tasbihi ba shi Annabi Yunus, lallabi fi batnihi, da ya zauna a cikin cikin kifin nan ila yau wa suna har ya zuwa ranar tashin kiyama. Kaga a nan ana nuna ne annabin Allah ma in ya kasance ga shi ba dan ya kasance yana cikin masu ibada ba, ga matsayin da Allah zai kai shi, to ina ga wanda ba annabi ba, sai ya ba kansa ruwan alwala. Kuma ana nuna duk lokacin da bawa ya samu kansa a cikin halin kakani kai, ya koma zuwa gawa, zuwa ga ubangijinsa. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da al'ummarsa, ya ce kaga wannan addu'ar da Annabi Yunus yayi, abin nan, Allah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ma da'a biha mu'minun illa istajaba Allahu lahu. Mummuni ba zai addu'a da ita ba cikin abin da ya dame shi face sai Allah ya ansa masa, yayi addu'a da ita. To kaga sai su malaman sai suka kawar da mutane daga wannan kissa mashahuriya Da abin da suke koyarwa na koma zuwa ga Allah, sai suka ce ayi lalabi safi batanihi ila yuwa suna. To shi kenan, wannan maganin ciwon ciki kenan. Ita ko wacce ya faru min bayna sulbi wa tara'ib maganin naƙuda. Amma alhalin Allah na nuna wa dan adam fal yanzur insanu.
فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب.
Allah madaukakin sarki yana magana ga dan adam. Kila dan adam idan ya samu mulki yayi girman kai, kila idan ya sami dukiya yayi girman kai, kila idan ya gan shi da ilimi yayi girman kai. Sai Allah ce fal yanzur al insan, dan adam ya duba ya gani mana, mimma khuliq, daga me aka halice shi? Shin an yi shi da zinari ne da zai girman kai? An yi shi da azurfa? Khuliqa mimma in dafiq, an halice shi daga wani irin ruwa mai tunkuɗar juna wajen fitowarsa. Shi wannan ruwa shine ɗigon mani. Ya kharuju min baini sulbi, yana fitowa min baini sulbi, daga tsatsan namiji, wato gadon bayansa, wata ra'ib, da kuma karankar mace, shine kashin kirjinta. Daga wannan ruwan ne fa aka halicci dan adam. To ina girman kai ga wanda aka halitta da wannan ruwan? Shi yasa wani kafiri ya zo wajen Abubakar lokacin yana halifanci. Abubakar na kiran su zuwa Qur'ani, yana tafiya yana girman kai yana sheki. Yace atatakabbaru ila Allah, atatakabbaru ala Allah wa qad kharajta min majra al-bawl marratayn.
Subhanallah.
Marratan min sulbi abik wa marratan min batni ummik. Yace wani girman kai zaka yi alhalin ka fito ta ƙofar fitsari sau biyu? Karo na farko lokacin da ka fito daga zakarin mahaifinka kana matsayin ɗigon mani, karo na biyu lokacin da mahaifiyarka ta haife ka. To me ne girman kai? Ka ga nan Allah idan yana nuna dan adam ya daina girman kai, a karantar da mutane wannan aya dan kar su girman kai dan sun samu sarauta ko kuɗi ko wani abu. Sai malaman suka ce wai maganin naƙuda ce. Kaga abin da Allah ke nufi daban, su kuma abin da suke nufi daban. To saboda haka wannan shine abin da yasa ake kiran mutane wato su koma zuwa ga shiryan Qur'ani ta hakika. Wannan shine manufar wannan ƙungiya, komawa zuwa ga abota Allah shi kadai da ko bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da yake wannan ita ce haɗuwa ta ƙarshe, zan so in yi wa ƴan uwana samari nasiha ko da gajeruwa ce. Samari su ne ƙashin bayan addinin musulunci, dan suna cikin ƙarfi da za su iya taimaka addinin musulunci da dukkan kowace irin hanya, fi shattal majalat, a cikin kowane irin fage daga fagen rayuwa. Waɗansu su bazama su tafi wajen ilimin addinin musulunci su karance shi yadda ya kamata don ya kasance sun zo sun karantar da 'yan uwansu. Waɗansu su bazama wajen ilimin sana'a don ya kasance idan sun fito sun wakilci 'yan uwansu musulmi ta wannan ɓangaren. Idan muka duba duk wato makiya addinin musulunci, idan suna so su ga sun lalata al'umma sun ci nasara a kanta, to babu ruwansu da waɗanda shekarunsu suka yi sama, suna fuskantar samari ne, dan idan samari suka lalace al'umma ta lalace. Shi yasa za a yi ta samun ƙungiyoyi na ƙasashen waje wanda suke kunno kai cikin jami'o'inmu, waɗanda suke zuwa suna koyawa samarinmu munanan ɗabi'a don a zare ɗabi'ar addinin musulunci daga cikinsu, ya kasance sun fita daga gare ta kamar yadda maciji ke fita daga safa. Lokacin da suka yi haka, to suna ganin sun ci nasara akan al'umma. To ya kamata mu tsaya tsayin daka mu ko mu ce ƙaryarsu ta sha ƙarya ba su isa ba. Wannan ko ba zai yiwu ba sai lokacin da muka fuskanci addinin mu gadan gadan, sai lokacin da muka fuskanci addinin mu muka mayar da shi shine tsari na rayuwar mu. Don saboda akwai abin bakin ciki ƙwarai da gaske, duk lokacin da za a ga ƙungiyar samari sun taru suna fira, akasari za ka samu ko dai zancen bal, wannan shine abin da ya fi sha mutane, ƙwallon kafa ita ta fi shawa samarin mu kai, ko kuma kowane ɗaya yana alfahari da ya duk wata majalla da za ta fito ta fitsara a ƙasar nan yana da ita, kamar Ikere Sufa, la'ananniyar magazin ɗin nan da ke fitowa duk wata, ko Loli, waɗanda banda batsa da tsiraici da lalaci babu abin da ke ciki. Sai ka je ɗakin saurayi wanda yake musulmi, babansa musulmi, mahaifiyarsa musulma, mutanen unguwarsu musulmai, za ka samu Nobel waɗanda suka zo daga Amerika masu ɗauke da labari na batsa da lalaci. Za ka samu magazines masu ɗauke da labarin batsa da lalaci, amma ba za ka samu ahalari ko da mai fassara Hausa na boko ba. Saboda mai wannan ci baya ne.
Kasir kasir kuwa za ka same shi da kasir kasir ɗin maraya, irin la'anannin marayan nan na Amerika, irin films films na Indian films, yana da kasir kasir na waƙoƙin Indiya wanda bai san abin da ake cewa ba. Wata waƙar ma gunki ake wa, shi ya zo ya ɗauka ya damfara, bai san abin da ake cewa a ciki ba. Wata shi ake zagi dan shi launinsa baƙar fata ne. Amma sai ka ga irin waɗannan ƙasar ƙasar su ne suke cike a ɗakin samarinmu. Irin wancan ƙasar ƙasar na rawa da gada da ɗan ƙwairo da wata lalata su ne suke cike a ɗakin samarinmu. Amma ƙasar ɗin wa'azin addinin musulunci kuwa, to kai dama idan ka ɗauke shi a cikin samari, wani suna za a sa maka ustazu. Da kar samari sun ce ustaz, to wanda ya damu da addini kenan. Da ka ce yaya lokacin sallah ya a tashi a yi, to sai ka rinka jin waɗansu laƙubba, a ce ai wane yana cikin irin fanatics ɗin nan, fundamentalist, yan sai ba ta gani akan addini, su babu mulki ɗan ra'ayin riƙau ne, saboda haka ba za a harka da su ba, mai halin mazan jiya ne. To kaga wannan ba karamin musiba bace ba. Ya kamata samari su tuna akan wannan. Idan fa ka ga mai furfura a unguwarku, to ka tabbatar cewa kai ma wata rana sai ka zama matsayinsa. Dole sai ka kai wannan lokacin da la kai ma ka tafarkwashe Allah mai da kai warka, in ma kai sa'a ma kenan. Saboda haka mas'uliyya ce babba akan ka kai saurayi. A matsayinka na saurayi wajibi ne ka tsaya tsayin daka ka taimaka addinin musulunci. Ka duba ka gani yadda Qur'ani ya ta kawo labarin samari waɗanda suka tsaya tsayin daka. Dan buga misali za mu kawo kaɗan daga cikin su. Ashabul kahf waɗanda suka yi zamani a lokacin wani sarki da ake kira da Kayanus, mai da'awar shi Allah ne. Samari ne su bakwai suka tsaya a garin da al'ummar garin duban dubban ne, amma suka su bakwai ɗin nan suka ce fa su fa ko da za a daka a kirɓa ba za su bauta kowa sai Allah ba. Wannan mutanen suna matsayin me suke wannan? Allah ce na hannu naqusu alaika.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Allah ce za mu labarta musu labarin ka gare ka ya kai wannan annabi mai girma. Nabahum bil haqq, za mu ba su labarin ka, za mu ba da labarin su gare ka da gaskiya. Innahum fityatun amanu bi rabbihim, wadansu samari ne suka tsaya tsayin daka suka yi imani da ubangijinsu. Kaga Allah ce fitya samari, wazidnahum huda, sai muka daɗe su da shari'a. Saboda haka ko domin lokaci saurayi ne ya koyi da irin waɗancan samarin. Ku duba ko muka ga irin samari irin mabbasa ɗin da suka yi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ka duba ka ga Mus'ab bin Umayr, wanda shine awwal sufara'il Islam, farkon wakilin da Annabi ya fara turawa zuwa waɗansu garuruka don yada addinin musulunci. Wanda Mus'ab bin Umayr kafin ya musulunta duk garin Makka kowane majalisi na fira abin alfahari ne a ce ga Mus'ab ya zo wajen su. Ana kiransa gurratu fitiyani Makka, wanda yake babu wanda ya fi sutura mai kyau, babu wanda ya fi shi kuɗi, saboda mahaifiyarsa tana ji da shi ɗan gata ne. Amma da ya zo ya riƙe addinin musulunci, mahaifiyarsa ta ƙwace komai na dukiya, sai da ya koma yana tafiya da riga duk da faci a jikinsa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya kalle shi sai ya kamar ya kuka. Kai ƙarshe ma lokacin da ya zo ya yi shahada a filin Badar, aka zo da ɗan gyafto guda ɗaya a jikinsa za a yi masa likafani. Idan aka ja wannan gyaftan na jikinsa wajen kafafunsa sai kansa ya fito, idan aka ja shi wajen kansa sai kafafunsa su fito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ja shi wajen kansa kafafunsa kuma ku je ku samu wani ganye ku sa a wajen. Ka duba irin ni'imar da yake da ya zo ya zaɓi rayuwa ta talauci akan addinin musulunci. Saboda haka addinin musulunci ba abu ne na wasa ba. Kuma ka duba irin Usamatu bin Zaid, tun yana ɗan shekara 13 yake ɗaukan takobi zai tafi yaƙi, Annabi na mayar da shi yana yin kuka. Bai kai shekara 10 20 ba a duniya, sai da ta kai saboda ƙwazonsa a cikin addinin musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi rundunar yaƙi zuwa gazwatu Mu'ta, wanda a cikin wannan rundunar akwai Abubakar, a cikin wannan rundunar akwai Umar, a cikin wannan rundunar akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, amma aka sa Usama bin Zaid ya zamanto shugaban su. Duk saboda irin wabbasa ɗin da samari suke baiwa addinin musulunci. Shi Mus'ab bin Umair lokacin da ya wato ya shahada a wajen yaƙin Uhudu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya zo kan shi ya kalle shi, da ya zo kan shi ya kalle shi, me ya karanta a wannan lokacin? Akwai ayar da Allah ke cewa minal mu'minina rijalun
sadaqu ma ahadu.
Ita ce.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Akan gawar Mus'ab bin Umair, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karanta wannan ayar, yace minal mu'minina rijal, daga cikin mu'mini akwai waɗansu mazaje, sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskata irin abin da Allah ya yi alƙawari, musu alƙawari, abin da suka yi wa Allah alƙawari a kansa. Wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir. Daga cikin su akwai wanda ya biya bukatarsa, shine ya muke na ɗaukar kalmar shahada kamar Mus'ab bin Umair. Wa minhum man yantazir, daga cikin su akwai wanda yake dakon haka din, ya tsaya ya zaɓi rayuwarsa ta mu, wato rayuwarsa ta kare yana ɗaukaka addinin musulunci. Wa ma baddalu tabdila, ba su musanya ba, ba su yi zafin kai ba, in tsaya akan as-siratul mustaqim, la yahiduna anhu tarfata ayn, ba sa kaucewa daga tafarkin nan madaidaici ko da gwargwadon kyautawar ido. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ku je ku binne su, yace zuruhum wa atuhum wa sallimu alaihim fa innahu la yusallimu alaihim musallimun ila yawm al-qiyamah illa raddu alaihi salam. Ku binne su, ku rinka ziyartar su, in kun zo ku yi musu sallama, babu wani mai sallama da yi musu sallama face sai Allah ya dawo musu da ransu sun mayar masa da sallama, sannan a sake daukewa. Ka duba irin waɗannan samari har ya zuwa tashin kiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. To kaga wannan shine ake son samari su kasance. Allah madaukakin sarki shi taimaka mana. Duk abin da muka faɗa wanda ya zamanto daidai, Allah madaukakin sarki shi ba mu ladansa, shi ba mu ikon aiki da shi. Wanda ko muka faɗa ya kasance ya zama na kuskure, Allah madaukakin sarki shi ya kai mana kurakuran mu. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka kaskanta kafirci da kafirai. Masu taimaka addinin musulunci da dukiyarsu da iliminsu da ƙarfinsu na iko, Allah maɗaukakin sarki shi taimaka masu. Wannan da ku suke ƙoƙarin su tauye addinin musulunci da ɗaya daga cikin waɗannan, ya Allah ka shirye da su in masu shirya ne, in ko ba masu shirya bane ba, ya Allah ka kare musulmi daga sharrin su. Assalamu alaikum wa rahmatullah.